Jama'a barka da warhaka, da fatan kowa kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Na ta ganin wasiƙun wasu daga cikin ku inda suke duba ni a ga ko ina nan ƙalau. Alhamdulillah, lafiya ƙalau, aiki ne kawai dai sai a hankali. To yanzu dai mu yi magana kan wasu abubuwa. So ina ga zan ɗan yi ƙoƙarin ɗan kawo muku wasu labarai. Labari na farko mara daɗi wanda ya faru ranar Lahadi 3 ga watan Disamba ɗin nan da ake ciki, wanda kusan aka ce rai 80, 90, 100 ma da 'yan kai ma aka rasa su a Tudun Biri wanda yake Igabi Local Government, wanda yake jihar Kaduna kenan. A yanzu dai na san kusan kowa ya samu labarin inda abin ya faru, wanda aka ce wasu dai suna maulidi kuma ba a sani ba, kawai sai ga jirgi wanda da ake ganin kamar na NAF ne, na Air Force ne, suka zo kawai suka saki bomb sau biyu. Na farkon ya kashe kusan mutane 50, aka ce na biyun kuma ya ƙaru kusan mutane wasu 50 ɗin kuma a kai. Labarin kuma ma ya fito da safen Litinin ne, kuma ana ta maganar Air Force ne, sai mutane Air Force suka fito suka ce ba su bane, kuma ba su kaɗai bane suke da wato jirgin sama wanda yake sako makamai irin su bomb. Wanda ya zama kamar babu inda za su yi ne kawai suka fito suka amsa cewa su suka yi, wato su Nigerian Army kenan. Saboda ba tun yau bane abubuwa haka yake faruwa, akwai wanda ma ya faru a Borno, an ce bama-baman da suka kashe mutane mistake, ba fa wai irin su ake son a kashe ba inna ma, an ce ya faru daga shekara na 2014 zuwa 2023, an ce sun kai kusan mutane 400 da 'yan kai. Amma a duka dai wannan ne ya fi girgiza mutane saboda ya ɗauki rai kusan 100 da 'yan kai, banda wanda ba su da lafiya suke asibiti da ƙuna da rauni. Yanzu da abin da ake ciki, ƙungiyar musulunci na Jama'atun Nasrul Islam ne suka fito da kuma ƙungiyar na coci na Christian Association suka fito suka yi magana cewa ya kamata a compensating, wato a ba wa mutanen da aka kashe musu 'yan uwa da gidaje tallafi dai haka. Gwamnati ya kamata ta ba su abin da zai ɗan taimake su. Inda wasu 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa wanda ransu ya fusata da wannan abin, suke cewa ai ba abin da za a bada da zai cire wannan ta'azan aka yi wa mutanen nan, saboda rayuka ne fa sun tafi, ba wai dawowa za su yi ba. Kuma wanda suka yi rauni, ka kumanta akwai yara da yawa wanda iyayensu duk sun mutu, babu inda za a yi, ba abin da za a ba su da zai zama kamar diyya da zai musu daɗi ya cire wannan abin da ya same su. Wasu kuma sun kira sun ce shugaban soja GOC sai dai ya sauka, saboda idan har kuka ga ƙasashen Turawan da muke koyi da su, in ana maganan wayewa haka ko cin gaba haka, su za ku ga idan abu ya faru haka da sauri shi wanda yake babba a wannan wurin zai sauka, zai nuna cewa abin da kawai zai iya yi kenan ya ɗan rage zafin da mutanen nan suke ji. To amma kuma a Nigeria an ce bai kamata a ce mu ta tuturawa a ce wannan mutumin ya sauka ba, saboda har yanzu dai ana yaƙi ne da ta'addanci dai da ke faruwa a ƙasar Nigeria da kuma yankin arewacin Nigeria. So idan aka tursasa shi ya sauka, kamar lokaci kafin a samu a sake sa wani, wa'annan mutanen da suke yin abubuwan nan za su samu su ci gaba da hallaka mutanenmu. A cikin wannan ne shi kuma Sheikh Gumi ya fito ya ce shi bai yarda cewan abin da ya faru cewan an yi shi da mistake ba ne, shi yana ganin kawai da gangar ne aka yi wannan abin. Saboda su sojoji sun fito sun ce wai sun ji ne sun samu a labari cewan 'yan ta'adda ne suka shigo wannan ƙauye ɗin, shi yasa suka zo suka kawo hari. Su kuma mutanen gari suka ce ai da aka sako bom ɗin na farko mutane suna ganin in ma kun ce ba da gangar kuka yi ba, ya kamata a ce kada ku sake na biyu, amma kuma an sake koma an sako na biyu. Su kuma sojoji sun ce har suna ta murna ganin mutane sun zo suna taimakon mutane, suna ganin kamar 'yan ta'addan ne yasa suka sake sako na biyu. A yanzu dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi magana, duk da dai ya tura mataimakin shi ne Kashim Shettima a madadinsa ya je magana da gwamnan wato Kaduna Uba Sani, inda suka yi magana cewan za a yi bincike, duk wanda aka kama da laifin nan to sai an hukunta shi, saboda laifin ba ƙaramin laifi ba ne. Da su sojoji sun ce za su yi bincike, duk wanda aka kama da wannan abin.
Za a hukunta shi. To amma 'yan Najeriya sun ce wai bai kamata a ce sojoji ba ne su yi bincike don za su iya ɓoye wasu abubuwan da ke faruwa. So yanzu gwamnati ta fito ta ce ita za ta yi nata binciken, kuma duk wanda aka kama da wannan za a hukunta shi, saboda mistake ɗin ya yi girma da yawa da ya ɗauki rayuka ba kaɗan ba. Sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa ya ƙara da cewa duk wanda suka ji rauni, wanda iyayensu suka rasu da wannan abubuwan duka, gwamnati za ta tallafa musu, ba su gidaje da kuma kayayyaki da ma makaranta da dai sauransu. Amma fa duka cikin wannan abun da ke faruwa, mutane suna ganin cewa irin wayannan abubuwa ana cin bilis ne da mu saboda mu 'yan arewa ne. In abu ya faru haka sai dai mu ce Allah ya isa ko kuma mu ce haka Allah ya so. Saboda ni da ku mun san cewa da wannan abun ya faru a kudancin Najeriya ne, da hayaniyan da za a yi a kafafen sada zumunta kawai sai a hankali. Allah Ubangiji ya ji kan wanda suka riga mu. Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Menene ra'ayinku game da wannan abun da ke faruwa?